حمدا لمن نبيه قد بعث، فدوخت بعوثه من قد عثى. ثم الصلاة والسلام ما حكت حمائم حمائما إذا بكت، وهزت الغصون أنفاس الصبا، فهيج صبابة لمن صبا على أجل مرسل. ثم الصلاة والسلام ما حكت حمائم حمائما إذا بكت وهي. طيب، ci gaba ne. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa na wannan masallaci mai albarka, a masallacin Juma'a na Zaria Road, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan masallaci ko ɗaki nashi mai albarka a wato yammacin yau, ranar wato 11 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 7 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya. Haɗuwanmu tana da alaƙa da wato wannan munasaba mai albarka ta sallah, wadda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta wannan gunduma take shirya wato zama na bita domin tunatar da 'yan uwa musulmai game da wasu matsaloli waɗanda suke da buƙatar wato a tunatar da su ko da sun manta. Allah saka musu da alkhairi da wannan ƙoƙari da suke yi. Takarda ta zo min da cewa za mu tattauna game da unwanin shine rashin kimanta juna wajen harkar da'awa. Wannan shine unwanin da aka bani ya karamakallah, rashin kimanta juna wajen harkar da'awa. So bayan na samu wannan sako daga shi sakataren kwamitin da'awa, Malam Ali Ibrahim Giwa, na ta kai komo wajen in fahimci saƙon da shi wannan unwani yake ɗauke da shi, rashin kimanta juna wajen harkar da'awa. Na ta wato tunani cewa wannan maudu'in yana magana ne game da su masu da'awan, ko kuwa yana magana ne game da yanda mutanen gari kila watakila ba sa girmama ko kimanta masu da'awa. Na ta kai komo game da wannan, wanda daga ƙarshe na ce to koma dai menene wannan maudu'i, yana da wani asali wanda malamai suke mai da shi zuwa gare shi. Domin idan aka ce kimantawa ko kuma rashin kimantawa, wannan aikin menene a jikin ɗan adam? Na'am, in aka ce wane ya kimanta wane ko wane baya kimanta mutane, kun ga wannan aikin zuciya ne ko? Duk wanda kaga yana kimanta mutane, ma'ana zuciyar shi tsaf take, tana da kyau kenan. Dan haka tunda zuciyar shi fara ce, baya fitar da komi sai fari. Tunda zuciyar shi mai tsarki ce, mai kyau ce, wankakka ce, to ba zai fitar da komai ba sai mai tsarki, sai wankakke, sai abu mai kyau. Haka ne ko? Wanda kuma zuciyarki take tana da wato dafi da guba da datti, to baya iya fitar da komai sai mai datti. Wanda kaga baya kimanta mutane, to shi ma lallai zuciyar shi bata da kima. Mun gane ko? So wannan duka gaba ɗaya yana ƙarƙashin wani babi wajen malamai wanda suke ce ma adabul khilaf ko kuma adabul khilaf, ladubban saɓani. Ladubban saɓani. An yi littattafai da yawa kan wannan, kuma dukkanin wata cuta wadda ta danganci waɗannan maudu'ai suna da yawa. To malamai suna kai su zuwa ga asalin wannan maudu'i shine me? Shine adabul khilaf, ma'ana ladubban saɓani. Ladubban saɓani. Alal hakika Allah ya yi duniyan nan gaba ɗayanta akwai cike take da saɓani. Domin yadda Allah ya halicci duniya, za mu ga cewa ya saba tsakanin hatta nau'ukan halitta da ya duniya a ciki. Da haka asalin saɓani Wannan halitta ne, fitra ne da Allah ya ɗan adam a ciki, halitta ne da Allah ya halicci duniya akai. Allah subhanahu wataala a cikin suratu Ar-Rum yake cewa wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Daga cikin ayoyi manya-manya na Allah subhanahu wataala wanda idan kun kalle su za ku tuna da Allah, to akwai halittan sammai da kuma ƙasai, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, da kuma saɓani na wato harsunanku, wa alwanikum, da launukanku. In ka kalli wani sai ka gan shi fari, in ka kalli wani ka gan shi baki, in ka kalli wani ka gan shi chocolate, wani ka kalle shi ka gan shi yellow. Ko wanda suka san hajji sun ga haka, suka je hajji sun ga wannan, ko umra, zaka ga wani mahaikarsa wani kala ne shi, haka Allah ya yi shi. Akwai asar, hadisai da suka zo game da halitta da Allah ya ma annabi Adam. Suka ce lokacin da Allah ya nufin halittar annabi Adam, sai ya tura mala'ika ya je ya wato ya damƙo daga ƙasa, daga turɓaya, domin Allah na nufin ya halicci wani halitta daga wannan ƙasa. Da mala'ika ya je sai ya daddamƙo daga ɓangarori daban-daban na ƙasa, domin ƙasa akwai ja, akwai fara, akwai kaza, akwai baƙa ko? Ya daddamƙo daga wannan damƙar shine aka halicci annabi Adam. Ko da aka halicci annabi Adam, sai annabi Adam shi kanshi ya zama baki ne shi annabi Adam, kamar yadda hadisi na Bukhari da Muslim ya tabbatar. Manzo Allah ya ce an halicci abun babanku yana baki. Dan haka annabi Adam baki ne, ba fari ba ne. Amma kuma ƴaƴan shi wani sai ya zo baki, wani sai ya zo fari, wani ya zo ja, wani ya zo gashi nan dai shudi haka dai gashi nan. To wannan duk yana daga cikin hikimomin Allah, saboda ya nuna ma mutane cewa me, kamar yadda na halice ku daban-daban ɗin nan, to kuma zukatanku za su iya zama daban-daban. Sai ka saba min, nima an saba ma. Kamar yadda Hausawa suke cewa tsakanin harshe da haƙori ma akwai saɓani. Wata rana harshe ya taune ko kuma haƙori ya tauna harshe, duk da gashi makota ne, an daɗe ana tare, ana zumunci, ko harshe ya tura ma haƙori abinci bayan ya ɗauko shi, sannan kuma da ƙarshe shi ma haƙori in ya tattauna ya ƙara tura ma harshe, harshe sai ya shigar da shi ciki. Duk suna wannan zumunci, amma wata ran sai su samu saɓani. Da haka wannan alamu ne na cewa abinda suke ce ma hala ce sihiyya, ma'ana abu ne healthy abu, abu ne ba mara kyau ba, domin an samu mai saɓani tsakanin halittun Allah, sannan kuma tsakanin mutane su karan kansu. Mun gane ko? To menene saɓani? Menene saɓani? Malamai suna cewa saɓani shine an yanhaja kullu shakhsin ko an yantahija kullu shakhsin tariqan mughayiran lil akhar. Shine kowane mutum daga cikin mu ya ɗauki wata hanya wadda ta saba mata ɗayan. Kai kai gabas, ni na yi yamma. Ko? Fi halihi, na halinka yanda kake abubuwa. Aw fi qawlihi, ko kuma yanda kake magana. In ka faɗi wata magana sai a ji ta saba mata wani, wannan kun saba kenan. Wannan Sheikh Tahir ko Taha Jabir al-Ulwani shi kawo wannan ta'arifin a cikin littafin shi Adabul Khilaf. Akwai wani ta'arifi na biyu, shine cewa saɓani huwa al-mughayara fil qawl, shine a samu saɓani wajen magana, aw ra'ayi ko kuma ra'ayi, aw hala ko yanayi, aw hay'a. Hay'a shi ma kaman yanayi ne, yanda kake yin abubuwa. Awil mawqif ko kuma matsaya. Wani zai ɗau matsaya kan kaza, wani zai ɗau matsaya kan kaza. Wani ya ce a'a, a zaɓuwa ne, shi yana ga akwai alkhairi. Wani ya ce a'a, ba alkhairi, aje a zaɓuwa ne, shine alkhairi yake ciki. Ai ta musu. Kuma shi wannan da ya ce kaza tsakanin shi da Allah kila haka yake nufi, shi ma wannan shi ma haka yake nufi. Saboda me? Saboda Allah ya bambanta mutane wajen fahimtar abubuwa da idrakinsu. Mun gane ko? Kowa wani yana da kaifin ƙwaƙwalwa da kaifin fahimta, wani fahimtar shi tana da sauƙi, Da haka zai fahimci abu saɓanin yadda wancan ya fahimta, kuma iya abin da Allah ya mai kenan. Sai kaga kila idan abin ya faru, sai a ce wani ai kaga yayi da na sani, ai da na sani da kaza na zaba. To iyakan abin da ya sani din kenan. Wannan sanin shine ya mai da shi bawan Allah, domin ai da ya san abu kafin ya faru ya zama ba bawan Allah ba kenan. Wannan aiki ne na Allah. Mun gane ko? Da haka wannan shine ma'anar saɓani wato a taƙaice. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da saɓani tsakanin mutane. Ko walau sha Allahu ko walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin. Da Allah ya so da ya sanya mutane sun zamto al'umma ɗaya. Me al'umma ɗaya? Shine mana a ce yau ku musulmai ne gaba ɗayan ku, ba za a samu wanda ba musulmi ba. Kamar yadda abin ya fara, kanan nasu ummatan wahida, farko da duk musulmai ne mutane. Ibn Abbas, hadisi da ya inganta zuwa gare shi, yake cewa al'umma tun daga Adam sun ci gaba da wanzuwa a matsayin al'umma ɗaya musulmai har ƙarni ɗaiɗai guda 10, shekara 1000, duk musulmai ne, ba wanda ba musulmi ba, har sai zamanin mutanen Annabi Nuhu da suka riƙi wasu mutane bayan wasu mutanen kirki sun mutu cikinsu, sai suka sassaka gunki masu kama da su, gumaka. Bayan sun tafi su waɗannan da suka sassaka ɗin, sai 'ya'yansu suka zo suka ce to ai mu ma mu bauta ma waɗannan domin iyayenmu bauta musu suke. Su kuma iyayensu sun yi ne domin me? Domin memory, domin su dinga tunawa da su. Amma da 'ya'ya suka zo da jikoki sai suka bauta ma wannan abu. Shine Allah ya turo musu Annabi Nuhu, ya dinga musu wa'azi har shekara 1000 babu 50. Shine kanan nasu ummatan wahida. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina. Nan malamai suna kaddara fakhtalafu. Mutane da al'umma ɗaya ce sai suka yi saɓani, saboda abin da za a faɗa a gaba yana nuni da abin da aka bari a baya na jumlar fakhtalafu, sai suka yi saɓani. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai Allah ya turo annabawa, mubashirina suna bishara, wa munzirina suna tsoratarwa. Mun gane ko? To kun ga kenan tunda Allah da kanshi ya halicci saɓani, to ya nuna za a yi saɓani. Ya nuna za a yi saɓani, sai dai wani irin saɓani ne ya halatta a yi shi kuma ba laifi ba ne a ci gaba da yin shi, wannan saɓani kuma bai halatta a yi shi ba. Duka wannan insha Allah ta'ala za mu gani a karatu. Da haka wannan aya, wala yazaluna mukhtalifin, mutane ba za su bushe ba suna saɓani. Walidhalika khalaqahum, saboda haka ma Allah ya halicce su. Malamai suka ce ah, kamar ya saboda haka Allah ya halicce su? Saboda ai shi Allah ya halicci duniya ne gaba ɗayanta saboda jarabawa. Ko allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, ya halicce ku ne domin ya jarabce ku, ayyukum ahsanu amala. To idan ya zamto dukan ku kun zamto hanya ɗaya kuka bi, to ba jarabawa kenan. Domin jarabawa akwai mai cin jarabawa, akwai mai faɗuwa jarabawa. Dan haka shine ma'anar wato wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin wata sura, innakum lafi qawlin mukhtalif. Kun ga wannan aya ta tabbatar da cewa akwai saɓani. Mun gane ko? So wannan shine saɓani. To wani irin saɓani ne ya halatta, wanne ne bai halatta ba? Wanne saɓani ya kamata a samu? A nan wajen Alkur'ani ya yi amfani da kalmomi da yawa wajen bayanin saɓani. Akwai kalmar ikhtilaf, akwai kalmar at-tafarruq. Innal ladhina farraqu dinahum wama tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, ko illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Tafarruq, saɓani, shi ma za mu zo mu ga me saɓani. Qur'ani yayi amfani da at-tanazu, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum. Alqur'ani yayi amfani da wasu kalmomin da yawa. Akwai kuma kalmomi da malamai suke amfani da su wajen bayani na saɓani, kaman kalmar aljadal. Jadal yana nufin musu, musu ko musu. Mun gane ko?
Akwai kalmar almunazara. Shi yasa malamai, musamman malaman mantiq, sun yi rubuce-rubuce kan wannan, ce adabul bahsi wal munazara. Kaman littafin Adabul Bahth na Adududdin al-Iji, ɗaya daga cikin manyan malamai na da suka gabata shekara kusan 700 ko 8. Akwai littattafai da yawa da aka rubuta adabul bahsi wal munazara. So wani saɓani ne yake ya inganta kuma wanne ne bai inganta ba? Malamai sun kasa saɓani zuwa ga saɓani guda uku. Akwai saɓani wanda yake ya danganci wato rayuwa, akwai kuma saɓani wanda ya danganci wato addini. Saɓani guda na guda biyu. Akwai saɓani da ke da alaƙa da rayuwa, akwai saɓani da ke da alaƙa da me? Da addini. A saɓani da ke da alaƙa da rayuwa, Allah subhanahu wataala ya halatta mana mu saɓa da junanmu wajen me? Wajen ra'ayi, matuƙar ba mummunan ra'ayi ba ne. Ko ya halatta ka ce wannan abun fari ne, ni kuma in ce a baƙi ne. Ka ce wannan fari ne, in ce baƙi ne. Ya halatta. Me bai halatta ba? Abinda bai halatta ba shine ka yi ƙarya. Zai yi wa idona yana da matsala, ko ina da yanar gido, ni duk farin abu baki nake ganin shi. Da haka yanzu in na ce maka wannan ruwan baki ne, me ya kamata ka yi kai? Na'am, sai ka ce mun tabbatar min da abin da ke nuna cewa wannan baki ne. Idan ka iya tabbatarwa shikenan ka kuɓuta. In baka iya tabbatarwa ba, baka kuɓuta ba, ma'ana ka yi ƙarya kenan ko? Da haka abubuwa na rayuwa ba laifi ba ne mu yi saɓani kan wani ra'ayi, kan wani kaza. Abinda ba a so shine san rai ya shiga a ciki, kamar da za mu zo mu yi bayani. Mun gane ko? A ɓangare na addini akwai saɓani guda uku. Saɓani na farko, wato saɓani da yake da alaƙa da tushe na addini, saɓani da yake da alaƙa da usuluddin, tushe na addini. Ma'ana an ce tushe na addini ana nufin aƙida. Shin za a bauta ma Allah ko ba za a bauta mai ba? Shin Allah yana gani ko baya gani? Kun ga wannan aƙida ne ko? Dukkan wani babi da yake da alaƙa da Allah da sunayensa da siffofinsa madaukaka da ayyukansa, to wannan ana kiran shi saɓani a cikin asalin addini. Dukkan wani saɓani wanda yake da alaƙa da shari'ar musulunci, abin da Allah ya saukar na shari'a na Ƙur'ani da annabawa domin a bauta masa, to saɓani a cikin wannan sunan shi saɓani a cikin tushen addini. Dukkanin wani saɓani da yake da alaƙa da wani abu da aka sani na larura a cikin addini, akwai abin da malamai ke ce ma al-ma'lumu min addini bid darura, abin da larura ne, dole ne kowa ya san cewa wannan abin addini ne, kuma duk wanda ya jayayya game da shi ya kafirta. Kamar me? Kamar sallah. Kowa ya san cewa sallah wajiba ce, sai wani ya zo ya ce a shi bai da wajiba ba ce, duk wata sallah musabiya ce. Kun ga wannan ya bar musulunci, saboda sallah hiya min al-ma'lumi fi ad-din bid-darura, tana daga cikin abubuwan da aka sani a addini a larura cewa dole tana nan. Sai wani ya zo ya ce a aikin hajjin nan kawai tatsuniya ce, shi kawai kashe kuɗi ne da almubazaranci, don haka ba gaskiya ba ne, ba zai je ba. Amma dai ya ce zai ci gaba da sallolin shi yana azumi. Wannan musulmi ne? Wannan ba musulmi ba ne, saboda wannan abu ne da aka sani a addini da larura. Sai wani ya zo ya ce a ya halatta mutum ya auri mahaifiyar shi. Kun ga wannan ya halatta abin da Allah ya mai ya haramta. Kun ga wannan kafirci ne, ya kafirta. So dukkanin abin da yake da alaka da aqida da abin da yake da alaka da shari'a, tun daga wahayin da Allah ya saukar da kuma batun annabawa Da kuma abubuwan da aka sani na addini na tilas a san su. Waɗannan abubuwan guda uku, dukkan wanda ya yi musu a cikin ɗaya daga ciki, to wannan ya wajaba a saba da shi. Kun ga wannan sabanin wajibi ne, dole ka saba ma kafiri. Ba za ka ce a mu yan zama son zaman lafiya ba ne, kowa faɗi faɗi ra'ayin shi, wanda ya yarda da Allah yake nan, wanda bai yarda da Allah ba ma dai duk a zo a zauna ita yi. Wannan idan kai haka ka saba ma Allah subhanahu wataala, domin wannan sabanin wajibi ne ka saba ma mishi. Mun gane ko? Wannan shine saɓani na farko. Saɓani na biyu shine saɓani wato wanda yake da alaka da wato son zuciya. Son zuciya, wanda son zuciya shi ya kawo wannan sabanin, ba gaskiya aka nema ba. To irin wannan sabanin shi kuma haramun ne. Irin wannan sabanin shine Allah ya sanya masa suna son zuciya. Allah subhanahu wataala yake cewa afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum. Yana zargin Banu Isra'ila, ya ce ku dai ku kenan kullun annabi ya zo muku ko manzo ya zo muku da abin da zukatanku ba sa so sai ku yi girman kai. Fa fariqan kazzabtum, kun ƙaryata sashen annabawa, wa fariqan taqtulun, sauran kuma kun kashe su. Nan wajen sai Allah ya ce bima la tahwa anfusukum, abin da zukatanku ba sa so sai kuka yi girman kai. To irin wannan sabanin haramun ne. Shi yasa Allah ya tsine wa Banu Isra'ila. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. So da irin wannan saɓani da suke wanda son zuciyarsu kai su gare shi, sai Allah ya la'ance su. Da haka irin wannan son rai wato haramun ne mutum yayi saɓani da wani duba da irin san rai da ke zuciyar shi. Za mu zo mu bayanin nau'ukan san rai da abin da ke kawo san rai, wanda shi ke kawo rashin girmama juna tsakanin masu da'awa, wanda wannan zai mai da mu kan asalin wato muhadararmu. Sabani na uku shine saɓani wanda yake zai iya yiwa ya zamto abin yabo, zai iya ya zamto kuma abin kushewa. Khilafun yataraddadu bainal madhi wadh-dhamm. Sabani wanda zai iya zama abin yabo, zai iya zama abin kushewa. Wannan saɓani yana da alaka da mas'aloli waɗanda ijtihadi yake shiga cikin su a addini. Mun gane ko? Akwai mas'ala wanda yake wani malami zai ce a wannan yana ganin wajibi ne, wani ya ce a mustahabi ne, wani ya ce mubahi ne, wani ya ce kaza makaruhi ne, wani ya ce kaza haramun ne, saboda iya ilimin shi shi abin da ya gani kenan. Malami ne yana da ilimi, ya ijtihadi sai ya gano wannan matsalar kaza mustahabi ne, wani kuma sai ya ce a ba mustahabi ba ne, mubahi ne. Wannan ba za a zargi mutum ba, matuƙar ya dora akan ilimi da cire son zuciya. Shine sharuɗan ijtihadi. Ai ijtihadi da ilimi da kuma me? Da kuma cire son zuciya. Dukkan wanda ke da ilimi kuma ba shi da son zuciya, to wannan ya halatta yi ijtihadi tsakanin mas'ala, ya duba ya gani wannan mas'alar me hukuncinta. Idan yayi hukunci da abin da ijtihadin shi da cire son zuciyar shi ya bashi, to ko da yayi kuskure Allah ya bashi lada ɗaya. Idan kuma yayi daidai, Allah ya bashi lada biyu. Manzo Allah ya ce idza ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajrani wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Idan mai hukunci yayi hukunci, malamai suka ce zai iya zama alƙali, zai iya zama malami faqihi, da ya zo yayi hukunci sai ya dace da gaskiya, to Allah zai bashi lada biyu. Lada ɗaya na ƙoƙarin da ya wajen hukunci, lada na biyu kuma wajen dacewa da gaskiya. Idan kuma ya hukunci sai ya kuskure, to a nan wajen Allah zai bashi lada ɗaya, ladan ƙoƙarin da ya yi. Ma'ana kai ƙoƙari wajen neman gaskiya, shi ma kana da lada. Don haka babu aikin banza a cikin aikin malami mai fatawa ko faƙihi wanda yake karantar da mutane yana musu fatawa na addini. Saboda idan ya yi daidai yana da lada biyu, idan bai yi daidai ba Yana da lada ɗaya. Da haka shi ba abin zargi ba ne a dukkanin lokutan guda biyu. A kullum abin yabo ne daga Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda ya dace da wato yayi ijtihadi. Wannan ijtihadin daidai ne ko ba daidai ba ne, wannan ba shi ba ne wato abin dubawa. Mun gane ko? Da haka sharuɗan ijtihadi guda biyu ne. Shine mutum yana da ya zo yana da ilimi, sai wani ya zo bai da ilimi, sai ya ce shi ma yanzu ai mujtahidi ne, shi ma yanzu yana jin kanshi kamar wani Imamu Malik ne, ya zo yana ta kawo fatawoyi. Wannan zai samu lada? Ba zai samu lada ba. Saboda me? Saboda shi ba mujtahidi ba ne, shi ba mujtahidi ba ne, bai cika sharuɗa na ijtihadi ba. Abinda yake kan shi shine ya zama muqallidi, ya zama muqallidi, ya je ya tambayi malamai, wa yasalul ulama'a, ko in ji mai ahalari, ya je ya tambayi malamai a bashi fatawa, domin shi yanzu bai kai matsayin yayi makan shi fatawa ba, balle ba wasu. To irin waɗannan aka same su suna abin nan, to kun ga sun zamto abin zargi. Saboda me? Saboda sun gina ilimin su ba akan asasi na ilimi, ko sun gina fatawarsu ba akan asasi wato na ilimi ba. Mun gane ko? Wanda ko ya gina akan asasi na ilimi ya ijtihadi, to wannan Allah zai bashi lada. Muna da misali daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a shekara ta 5 bayan hijira, wanda misali ne shahararre, zan ƙara kawo shi. Bayan an yi yaƙin Ahzab a shekara ta 5, wato mushrikai da munafukai da Yahudawa sun taron mu musulmai, sun musu taron dangi, za su yi musu kisa irin na ƙare dangi a Madina. Sun zagaye Madina, sun kira duk wani arne, an kira shi, aka ce a zo dai musulman nan a gama da su gaba ɗaya, a musu kisa na ƙare dangi. Allah ya taimaki musulmai a wannan lokaci, ya fitar da su daga sharrin waɗannan maƙiya, wanda wannan ayoyi suna cikin Suratul Ahzab, yaƙin Ahzab ko yaƙin Khandaq. Bayan an gama wannan yaƙi an dawo cikin gari, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mala'ika Jibril ya zo akan doki yana sassarfa, ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku kun koma ne? To mala'iku ba su gama faɗin su ba. Manzon Allah ya ce, ya za a yi? Ya ce, ai a je lallai a yaƙi Banu Quraiza, Yahudawa waɗanda sun ha'inci Allah da manzansa, an yi alƙawarin zaman lafiya da su, ashe su suka dinga ba da leakage, suka haɗu da Quraishawa da kafirai domin a yaƙi musulmai, alhali kuma su a Madina suke zaune ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah ya sanar cewa lallai kowa ya fito, yaƙi bai ƙare ba. Aka ya ce, manzon Allah ya ce, ku tafi unguwar Banu Quraiza, ku je ku zagaye su. La yusalliyanna ahadukum adh-dhuhra al-asra illa fi Bani Quraiza. Manzo Allah ya ce kan wani ya sallar asar sai a unguwar Banu Quraiza. Har yanzu unguwar tana nan, wanda ya je Madina zai ganta. Yace kada a yi sallar asar sai an je Banu Quraiza. Sahabbai suka tafi, suka kama hanyar zuwa unguwar Banu Quraiza. A hanyar su sai lokacin sallar asar yayi. Sai wasu suka ce mu tsaya mu yi sallar la'asar, wasu suka ce a ba za mu tsaya ba, ai manzo Allah ya ce ka mu yi la'asar sai mun isa. Su kuma waɗancan suka ce a ai manzo Allah yana so ne mu yi sauri, ba yana nufin idan la'asar ɗin ta yi ba za mu yi ba. Da haka wasu suka rabu biyu, wasu suka tafi, wasu kuma sai kai la'asar ɗinsu. Bayan an gama yaƙi, an gama abin da za a yi, sai aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wasu sun yi sallar la'asar, wasu ko ba su yi ba, sai da suka isa. Sai manzo Allah ya ce duk sun yi daidai, duk suna da lada. Mun gane ko? Yace duk sun yi daidai. Me yasa ya ce sun yi daidai? Saboda sun yi ijtihadi. Waɗancan wanda suka wuce su sun kalli zahirin nassi, sun kalli zahirin hadisi. Manzo Allah tunda dai ya hana, to dole a je ayi. Waɗancan kuma sun yi istinbadi ne. Mun gane ko? Sun kalli ma'ana ne, ko sun kalli cewa manzo Allah yana so ne ya kwadaitar da su, ba wai yana so ya ce ne idan la'asar din ta yi kada su tsaya su yi ba. Sai suka kalli ma'ana.
Sai manzo Allah ya ce sun yi daidai. Sai malamai suka ce tun daga wannan lokaci aka samu makarantu biyu a cikin makarantu na fiqhun musulunci. Aka samu masu kallon zahirin nassi, mai nassi ya ce shi da su za su yi aiki. Aka samu masu kallon istinbadi da fiqhu na nassi, waɗanda su suna kallon maqasid. Akwai ilimi sananne na ilmul maqasid, ko ilimi ne mai girma a fiqhu. Su suna kallon manufa. Me manufar da manzo Allah ya kalla shine sai su yi sauri. Mun gane ko? Ba su kalli sallah ba, manufar suka kalla. Mun gane ko? To sai aka samu mazhaba guda biyu ta fiqhu. Aka samu hatta a mazhaba ta malamai waɗannan makarantun guda huɗu, Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila da Ahnaf. Su Hanafiya sun fi kama da waɗannan na biyu ɗin. Mun gane ko? Akwai kuma Hanabila waɗanda su suke can, su kuma sun fi kallon nassi, da hadisi ya zo kawai shi kenan. Ko akwai kuma Ahnaf, Hanafiya, su kuma suna tawili. Akwai kuma 'yan tsaka-tsaki da mazhabar Imamu Malik, mazhabarmu kenan ta nan, da wannan zai maka hukunci. Idan zuciyarka fara ce mai kyau ce, kuma kana da ilimin da zaka iya bincikan gaskiya ka gane ta, to Allah sai ya baka lada. Amma ko zuciyarka mai kyau ce, amma kuma ka gina aikinka akan jahilci, to wannan Allah ba zai baka lada ba, domin Allah baya bada lada akan jahilci. Mun gane ko? Wannan shine wato abu na uku da ya shafi abin da ya shafi saɓani. Na farko, kamar yadda muka ce, saɓani a cikin aƙida, wannan wajibi ne a yi saɓani, a saba ma waɗanda suka saba ma aƙidar musulunci. Saɓani na biyu shine saɓani mummuna, shine saɓani da aka gina shi akan son zuciya. Saɓani na uku shine saɓani wanda zai iya ɗaukar wancan, zai iya ɗaukar wannan a cikin hukunce-hukunce na musulunci waɗanda suke ba wato hukunce-hukunce ne wato na aƙida ba. To menene hukuncin saɓani a musulunci? Menene hukuncin saɓani a musulunci? Wannan shimfiɗar da muka yi na saɓani guda uku za ta iya ba da wannan amsar. Amma dai a asali a musulunci ana son taƙaice saɓani. Mun gane ko? A taƙaice saɓani, duk abin da zai kawo saɓani a nisance shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tanaji aljanna ga mutumin da ya bar musu koda kuwa shike da gaskiya. Kana da gaskiya amma zaka bar musu saboda kada a samu saɓani, domin al'ummar musulmi da an samu saɓani ta wargaje. Sirrin wato ci gaba wannan al'umma shine haɗin kai. Daga ranar da al'umma ta samu saɓani, to tana wargajewa. Shine Allah ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kada ku yi saɓani, kada ku yi cece ku ce, fatafshalu, sai ku zube, ku wato ku yi rauni, wa tadhhaba rihukum, sai ƙarfin ku ya tafi, al'ummomi su raina ku. Shi yasa ina mamakin masu wanda ba su raina saɓani. Duk wani abu sai ya ce, sai ya faɗi ra'ayin shi, kuma sai ya saba. Matsala ta siyasa zaka ji shi, matsala addini zaka ji shi, matsalar zamantakewa zaka ji shi. Shi dai kullum sai ya faɗi ra'ayin shi a cikin abu. To irin waɗannan mutane sharri ne a cikin al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafi munin mutane wanda Allah ya fiƙi a cikin mutane shine al-aladdul khasim, mutum mai tsananin jayayya. Duk abin da aka faɗa yana da ta cewa, yana da ra'ayi. Duk abin da aka ce yana da ra'ayi. Wani ma ba tare da yayi dogon tunani ba, da kafa da kaza zai faɗa ma ra'ayi. Shi yasa akwai wani malamin tafsiri da ya zo yana bayanin Annabi Musa, Annabi Haruna. Lokacin da Annabi Musa ya je wato abin nan ganawa da Allah subhanahu wataala, ya zo ya tadda Banu Isra'ila sun kama ɗan maraƙi suna bauta mai.
Annabi Musa ya zo a fusace, ya kama gemun ɗan uwan shi, "Dan me baka hana su wannan bauta da suke ba?" Sai yake cewa, "Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'il." Ani da na ga abin nasu yayi yawa, sai na ja baya, ban shiga rigima da su ba, saboda ina tsoron kakka dawo ka ce na raba kan banu Isra'ila. Malamai suka ce, kun ga nan wajen Annabi Haruna, gashi dai shirka suka yi, amma sai ce yana tsoron kada a zarge shi da raba kan banu Isra'ila. Shi yasa a musulunci mas'ala ta raba kai, ta saɓani, ya kamata ta zamto ƙarama ce. Ya kamata abin da za a raba kan mutane da akan shi ya zamto ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Abinda ya shafi waɗancan abubuwan da muka faɗa guda biyu, ko ana ma Allah shirka, ko ana wato wani abu na aƙida wanda ya shafi imanin mutane, wanda in mutane ba su yi shi ba imaninsu zai iya lalacewa, ko kuma in suna yin su imaninsu za su iya rasa imaninsu. To wannan babu wani mujamala, dole ne a gaya musu gaskiya har sai sun dawo wato kan daidai. Shi yasa Ibnu Abbas radiyallahu anhu yake cewa al-khilafu sharrun, al-khilafu sharrun, duk saɓani sharri ne. Haka Ibnu Abbas ya faɗa. Imam Subuki da ya kawo wannan, sai kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda duk mun karanta shi a arba'una hadith, innama ahlaka man kana qablakum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abinda ya halakar da banu Isra'ila shine kasratu masailihim, yawan tambaya, yawan abin da aka bar shi a rufe sai sun kwakulo shi sun tambaya. Wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da saba wasu ga annabawansu. Idan annabi ya ce fari za a yi, sai su yi baki. Idan annabi ya ce a yi gabas, sai su yamma, ko? To wannan ɗabi'ar ta banu Isra'ila, ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta ji mana tsoro kar ta shigo cikin mu. A hadisai da yawa yana yawan wannan faɗin wannan hadisin. Ya zo da lafuzza da yawa. Akwai lafazin innama halakat umamun qablakum bi kasrati masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Akwai lafazin innama halaka man kana qablakum li kasrati masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Yawan saɓani, domin saɓani bai hada kai kuma bai bayyana gaskiya. Akwai wanda zaka suna ta shiga saɓani, suna ganin gaskiya gare su. Allah ya sauwaka. To a nan wajen akwai wani tambihi mai mahimmanci wanda malamai suke yi game da wato ladubba na saɓani, kafin mu zo mu shiga wato juz'i na ƙarshe na wannan karatu namu. Menene yake kawo saɓani? Menene yake kawo saɓani? To malamai suka ce abubuwa guda biyu zuwa uku suke kawo saɓani. Ko dai neman gaskiya ko kuma kin gaskiya suke kawo saɓani. Idan inda kaga an saba, to abubuwan nan biyu ne. Ko dai mutum yana neman gaskiya, ko kuma mutum yana neman ƙarya, yana nema ya danna gaskiya, suke kawo saɓani. To amma da yake waɗannan abubuwa ne na aikin zuciya, yanzu ya zan gane wani gaskiya yake nema, wani ƙarya yake nema? Akwai wani abu da aka liƙa ne a goshin shi da za a gane wannan gaskiya yake wani ne? Wani zai zo ya tibba faɗan magana yadda ka san da gaske yake, amma kuma wallahi Allah ya shaida cewa wallahu yashhadu innahum lakazibun, kamar munafikai. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai sun zo, zaka ji suna cewa mu ma fa mun yi shahadan nan, mun shaida babu kai ne manzo Allah. Allah ya ce wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu. Allah ya shaida kai manzon shi ne, amma kuma Allah yana da cikakken ilimi, sai yasa ya ce ya'lamu, bai ce yashhadu ba. Innal munafiqina lakazibun.
To munafiki idan yana bayani, wallahi zaka ɗauka wahayi ake mai. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, in ka gansu za su burge ka. Duk inda malami ya kai wanda zai bayani a yadda da bayanan shi, to munafiki ya kai a shigar shi. Wa in yaqulu tasma' li qawlihim, da zai yi magana wallahi sai kaji, sai kaji ta yi ta shige ka. Haka munafikai suke. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce mafiya iyu mutanen da Allah ya fiki shine munafiki alimul lisan, munafiki wanda yake da zaƙin baki. Allah bai san irin mutanen nan, saboda in suka yi magana sai su ja mutane. Mu duba Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikan Madina. An tafi yaƙin Uhud fa sai da ya dawo da mutane 300 da yan kai daga cikin musulmai saboda daɗin baki. Yace musu ai yaƙin ma an gama, ba wani yaki, duk magana ce an gama, kowa ya koma, an ce duk kowa ya koma. Ya dawo da sulusun wato jaishi, abin nan sojojin musulmai. An tafi mutum 1000 mutane, to ba zaman lafiya. Ko baka iya gane cewa ba gaskiya yake faɗa ba tunda baka san zuciyar shi ba. To akwai munafukai cikin mutane, za ka ga yana magana amma sai ka ɗauka. Akwai kuma mutanen kirki wanda gaskiya yake nema, za ka gan shi ya shiga musu da saɓani da wani da wasu, amma kuma shi tsakanin shi ga Allah gaskiya yake nema. To irin waɗannan sai malamai suka yi wasu dokoki wanda sun samo su ne daga Alƙur'ani da hadisi da kuma ayyukan magabata na ƙwarai, waɗanda za su taimaka ma mutum mai neman gaskiya ya riƙe na dubban saɓani. Domin ko da kana da gaskiya, idan baka iya faɗar gaskiya yadda Allah ke santa ba, sai kuma ka samu zunubi wajen faɗar gaskiya ɗin maimakon ka samu lada. Shi yasa malamai suke faɗan adabul ikhtilaf, ladubba na saɓani. Daga cikinsu malamai na cewa yatajannabu al-ikhtilafa ma amkan, kai iya ƙoƙarinka ka nisanci saɓani. In ka ji ana saɓani, kauce ka bar wajen. Mun gane ko? Ba sa saɓani. Shi yasa malamai suke haramta wasu ilmomi waɗanda suke kaiwa zuwa ga musu da saɓani, kamar ilmul kalam, har mantik. Wasu da yawa sun haramta mantik, duk da yana da amfani, amma sun suka kalli cewa ilimi ne na koya wa mutum musu da saɓani da kaza, ya ce a wannan a bashi bai wadda Allah ya mata magana ta tunani ya ta ishe ka. Mun gane ko? To mutum ya nisanci saɓani duk inda yake. Abu na biyu, al-musara'atu fi radd al-amr al-mukhtalaf fihi ila kitabillahi wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kullum aka samu saɓani, to mutum ya iya ƙoƙarin shi wajen maida al'amari ga Allah subhanahu wataala. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Abu na uku, sur'atul khudu'i wal iltizami bi hukmi Allah wa rasulihi. Idan gaskiya ta bayyana maka daga hukuncin Allah da manzansa, to kai amsa, kakka doge. Kada ka ce a ba zan sauka daga ra'ayina ba, sai a raina ni, duk girma na a ce na sauka daga ra'ayi, ba laifi ba ne. Abu na huɗu, al-iltizamu bit taqwa wa tajannubul hawa. Mutum ya lazamci takawa, ya ƙoƙari ya gyara zuciyar shi, kada ya yadda wato san rai ya shiga zuciyar shi. Abu na biyar, akwai al-iltizamu bi adabil islam min intiqa'i atayibil kalim. Mutum ya lazimci ladubba na musulunci wajen zaɓen kyawawan kalmomi wajen tattaunawa da wanda kuke da saɓani da shi. Domin dan uwanka ne kake ganin bai fahimta ba, shi ma yake gani baka fahimta ba. To zaka ji daɗi ya fahimta saboda yan wantakan musulunci ta dawwama. Da yawa an kaga ana faɗa, to sarrai ya shiga kenan. Ina so in yi galaba kanka, kai ma kana so kai galaba kaina. Wa tajannubil alfazil jariha, ka zaɓi lafuzza masu kyau, kada ka dinga amfani da lafuzza wanda za su bakanta wa mutum rai. Abu na shida kuma na ƙarshe, tajannubul jadali wal mura'at wal mumarati ma amkan. Idan ta kama a tattauna, to mutum ya nisanci musu, domin musu babu alkhairi a cikin shi, a cikin addinin musulunci. To sai mu dawo gida a yau.
Domin wannan mun yi shimfiɗa ce ta ilimi, mun yi dirasa ilmiya kenan, sai kuma mu dawo mu yi dirasa waƙi'iyya, ma'ana mu kalli abin na zamantakewa mu da waƙe'inmu. Musamman wannan zan fi karkatar da shi ga waɗanda suka ɗauki addinin musulunci da yaɗa shi da da'awa zuwa gare shi a matsayin shine aikinsu, mana aikin annabawa, sana'ar annabawa. Mun gane ko? Suwa kenan? Eh? Malamai. To kaga wannan ma yana cikin kuskure guda na farko da ake a cikin al'umma, cewa yada addinin musulunci da da'awa zuwa gare shi aikin malamai ne. Dan haka ni kuma ba malami ba ne. Wannan yana daga cikin matsaloli da muke ciki. Domin addinin musulunci ba malami, duk wanda ya san aya ɗaya ya zama malami. Ko ballighu anni walau aya. Manzo Allah ya ce ko aya ɗaya ka sani to ka je ka isar da ita. Wannan umarni ne. Wal amru yaqtadi al wujuba. Ko malam, idan kuma aka yi umarni to wajibi ne. Ma'ana in baka yi ba ka samu zunubi. Duk wanda ya taɓa sanin aya ɗaya to lallai akwai abun kunya da tsoro ya je wajen Allah a tambaye shi aya ɗayan nan wa ka sanar da ita, ya ce wallahi ban taɓa sanar da wani ba. Wa ka taɓa kira zuwa ga musulunci? Wallahi ban taɓa yi ba. Wannan ba ƙaramin abun hatsari ba ne. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya zo ya shiga musulunci sai manzo Allah ya zaunar da shi an mai karatu, sai ya koma garinsu shi ma sai ya ci gaba. Ba a san labarin wani musulmi da za a ce gashi musulmi ne amma kuma baya kira zuwa ga musulunci ba. Wannan ya nuna yana da naƙasu a musulunci. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati. Kai imani kai aiki, sai kuma me? Wa tawasaw bil haqqi, sai kai wasici da gaskiya, kai ma ka je ka samu wasu. Wa tawasaw bis sabri. Allah sa mu gyara. Da haka wannan ciwo ya fi shiga cikin masu, ko in ce yana cikin dukkanin wasu mutane da suka haɗa sana'a. Idan ka shiga cikin 'yan kasuwa za ka ga hasara ko za ka ga bita da ƙulli da makirci. Haka nan idan ka shiga cikin malamai haka abin yake. Saboda shi wannan aiki ne na zuciya, aiki ne na zuciya. Idan aka yi sako-sako da zuciya aka batta ba a tare nata, to za ta iya lalacewa, har ta yi lalacewa irin na Bal'amu ɗan Ba'ura ko? Allah ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ba shi duk wani wahayi, amma kuma ya lalace. Saboda me? Saboda zuciyar shi ta lalace. To malami ba shi ba ne wanda bai kuskure. Malami shine wanda yake gyara zuciyar shi. Akwai ciwo da ke shiga cikin masu malamai ko masu ƙoƙarin kira zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma wasu lokutan ma har yana bayyana ga mutane. Har mutane sukan iya gane cewa malami wani yana da matsala iri kaza, iri kaza, iri kaza. Sawa'un daidai ne hakan ko ba daidai ba ne, mutane suna iya ganewa. Kuma wannan shi ke da alaƙa da shi wannan maudu'i namu. Ko? Shi wannan maudu'i namu a cewa rashin wato girmama juna ko tsakanin masu kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wato bayan na yi duba sai na ga cewa galibi abin da ke kawo wannan wato ciwuka ne na zuciya. Daga cikin ciwuka na zuciya akwai ciwo na san girma. Ko? Wannan babban ciwo ne. Mutum duk inda yake shi so yake a ce shine a gaba-gaba. In aka yi abu ba tare da shi yana gaba-gaba ba to zai ƙoƙarin cin dunduniyar abin ko ya rushe shi. Wannan ciwo ne na zuciya. Akwai ciwo na san duniya. Wani duk inda ka gan shi a abu to inda duniya za a samu za ka gan shi. In ko ba za a samu duniya ba fa duk alkhairi abun ba za ka gan shi ba. Bil munasaba wannan ciwon ciwo ne na gama gari na kowa da kowa. Galibi mutane kashi 99 suna wannan layi. Mun gane ko? Mutane ba su da himma sai abin da za su samu dukiya.
Yanzu mutane da yawa akwai wanda zai ce ma ya taɓa zuwa Lagos sau 100 saboda buge-buge na kasuwanci. Amma da zaka ce a zo a dan shiga dajin Giwa a dan yi da'awa ko wani abu, ba za ka gan shi ba. Haka ne ko? Sai ce a ko wata harka, bari dai za mu haɗu. So wannan ciwo ne wanda yake idan muka kalli sahabbai za mu ga cewa su ko ba haka suke ba. Idan mutum ya tsaya yana kallon sahabbai, nakan ce waɗannan wai mutane ne ko mala'iku ne? Saboda yadda sahabbai suka su rayuwarsu, kamar yadda kake ganin muna bin dukiya, su kuma addinin suke bi. In ka ga sahabi ya tashi daga Madina ya tafi Iraki, to zaka ga ko da ya je kai musulunci, ko ya je jihadi, ko ya je karantar da Ƙur'ani, ko ya je koya ma mutane addini. Akwai sahabbai da yawa kaburansu na wajen. In ka ji sahabi a Sham, a Falasɗinu, ko a yankin Taki, ko a Armenia, ko a Azerbaijan, ko a Misra, ko Sudan, ko Chadi, to sai ka gaba abin da ake ruwaitowa daga gare sai dai mai kawai sun je da'awa ne da karantarwa ko jihadi ko wani abu. Ba za ka ce sahabi gashi ya je neman kuɗi kawai ya mutu a wajen neman kuɗi ba. Duka suna nan da yawa. Mun gane ko? So abin da yake tuƙa mu ba shi ke tuƙa su ba. To idan mutane suka zamto haka suke rayuwa, ba duniyar ake nema ba, lahira ake nema, to akan me zan ma hasada? Eh? Ba duke ba, mutum ne ya je jihadi, ran shi ya je badawa, to hasada me zai ma wani? Kana so ka shige gaba, to shige, kai ranka ya fara tafiya. Mun gane ko? An je wajen rasa rai ne, ba an je wajen samun ganimar duniya ba ne. To hasada me za a nan? Kai suwa irin hasadar su ma ta wane yana so shi ya fara shahada ne kafin wane. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Wane yana ƴan uwana sun tafi, ni sun bani, me nake a duniyar nan, yana kuka. Eh, wa ma baddalu tabdila. Khalid bin Walid sanda ya zo mutuwa yana kan gado yana ta kuka, aka ce me? Yace wallahi ba abin da ke damuna sai wai duk yakunan da na shiga na duniyar nan, amma a ce ƙarshe mutuwar mata zan yi akan gado. Yace na nemi shahada, na kurɗa nan, na kurɗa, shahada bata zo ba, he mutuwa kan gado. Yana ta kuka, ana lallashin shi, ana ba shi haƙuri. To kun ga irin waɗannan ayyukan ya zamto fagen da'awa fage ne na wato ba da kai da tadhiya. Me ake ce ma tadhiya da Hausa? Malam, kun san Hausa bata ishe mu ba. Sadaukarwa. To a wannan lokacin kaman ana tsarkake zuciya ne daga san duniya da san girma da san kaza da san kaza. Shi yasa ita tarbiyyar musulunci a aikace ake yin ta. Amma idan fagen da'awa ya zamto fage ne na kwasan romo, mun gane ko? Kowa ya gano kilan an shiga fagen da'awa to ana faraba kujerun Makka, eh, ana raba kaza kaza kaza, sai wanda ma ba su cancanta ba suka shiga. To a wannan lokacin he a lalata fagen, sai zamto bai da bambanci da kasuwar bacci da zaka je ka kasa kaya ko ceceniya. To daga ranar da da'awa ta zamto kaman ceceniya, ma'ana waje ne da zaka in ka shiga zaka kwashi dukiya, zaka ɗaukaka ka zama wani abu, ana ganin ka kai ma ka zama babban mutum a ƙasa, ka yi kaza. To daga ranar sai mutane su dinga sha'awar shiga fannin, su dinga sha'awar sa 'ya'yansu su yi karatun addini, ba don su ma addini ne ma, saboda su ma su kwashi tasu lagadar. To daga ranar wannan wato organization ɗin shi ma ya faɗi kenan, zai faɗi. Mun gane ko? To shi yasa yake da wajibi wajen malamai masu karantarwa lallai a tsaftace harkar da'awa daga neman duniya da shahara, domin idan wannan abin ya cika ta, to za ta lalace.
Abinda Imam Al-Ghazali, Allah ya ji kanshi, dinga bayani kenan a cikin Ihya Ulumuddin, wanda ya ce yana daga cikin abin da yasa ya keɓe, ya nisanci mutane, ya zauna domin ya gyara zuciyar shi, kuma ya rubuta wannan littafi. Yace ya gano tun a wancan lokacin, Imam Al-Ghazali ya rasu shekara ta, in ba manta ba, 505, in ba manta ba, ko na abu mai kama da haka, ma'ana shekara 900 da rasuwar shi. Yake cewa ya gano harkar alƙalanci da harkar fatawa ta zamto harka ce ta holewa da morewa, ta yadda malamai suna gasa a cikinta. So da in ka zama babban alƙali, gwamnati tana yi komi za tana yi da kai. In ka zamto kai ne mai fatawa a ƙasa, to ka samu jin daɗi. Da haka wanda ba su cancanta bai suka ci fannin da hanyar harkar karantarwa. A wancan lokacin sarakuna suna gina makarantu manya. A yanzu in ka je irin Bagadad a Iraki, ko ka je Dimashka a Syria, ko Kudus a Palestine, ko Alkahira a Misra, akwai irin wannan makarantu masu tarihi waɗanda gwamnati za ta gina ta aje wani babban malami wanda suke kira Sheikhul kaza, in Sheikhul Madrasatul Zahiriya misali, Sheikhul Madrasatul kaza, to shi ma za a mai albashi na musamman. Sai ce ya gano wannan abubuwan sun lalata malamai, sai ya keɓe, ya ce bai kamata ya shiga wannan yanayin ba, ya kamata ya yi rubutu wanda za a dawo da mutane asalin addininsu. Mun gane ko? So irin waɗannan abubuwan da yawa ni ina mai da duk ciwukan nan wallahi zuwa gare su, ko dai wanda ba su cancanta ba sun shiga harkar, ko kuma masu neman ɗaukaka ta duniya sun shiga. To idan aka samu wannan, za a samu matsaloli. Ba he mun gaya ma kowa cewa kaza wajibi ba ne, dole ka girma ba. Wanda bai san cewa girmama juna abu ne mai kyau, sai dai zai iya girmama wani, zuciyar ba za ta bari ba, saboda ita zuciyar tana da wani ciwo, kamar yadda wani daga cikin magabata ya faɗa, tana da ciwo. Ita zuciya tana da ciwo, ba ta jin wa'azi. Duk yadda za ka yi mata wa'azi ba za ta ji ba, saboda tana da wani datti wanda ya riga ya rufe ta. Ba abin da zai fitar da wannan ciwon sai ka cire wannan dattin. To daga cikin abubuwan da za su cire wannan dattin, wanda shawarwari ne musamman ga masu da'awa, lallai ne a samar da yanayi mai kyau na wato neman ilimi da tarbiyya, a gyara shi. Makarantun daga makarantun islamiyu da zauruka da makarantu na sakandare na sanawiya inda ake karatuttuka na addinin musulunci, a samar da tsari mai kyau na tarbiyya. Tarbiyya, musamman tarbiyyar zuciya, a tarbiyyatul imaniya, tarbiyya ta imani. Saboda muhimmancin wannan maudu'in, malamai da yawa suka yi rubuce-rubuce kan at-tarbiyya al-imaniyya. Kana da yau makarantar islamiyya ka samu irin wannan littafin, ka sanya shi a syllabus, kuna makanku tarbiyya, kai da ɗalibanka, kai ma kai makanka. Mun gane ko? A samar da jagorori abun koyi daga cikin masu tasowa cikin malamai, ya zamto mutane ne masu kima, masu kimanta mutane, mutane ne masu gudun duniya da zuhudu da wara'u da kau da kai da nesantar girma da shahara. To idan kai haka, to ka ce maki wannan ɓangare na wato masu da'awa. Mutane masu fiqihu, masu fahimtar addini, ba 'yan haya-haya ba wanda za su hauro, baka san da su bai dai ka ji su a sama, saboda sun hauro domin ana samun wani abu na duniya su zo su abin nan. Kuma irin waɗannan abin takaici, idan sun zo sai su raina kowa, saboda shi ya zamto kamar wato wanda ke ganin cewa shi ba zai samu ci gaba ba sai ya taka bayan mutane. In ba ya tattake ko ba, shi yana gaba zai samu ci gaba ba nashi. To irin waɗannan hatsari ne a cikin al'umma. Ko neman shahara, akwai wanda yana neman shahara ko da kuwa ta hanyar la'anta ne. Wani aka ce wai shi ya ce yana son shahara, aka je Filin aka je aka ga ya tsaya ana dawafi, ya zo yana fitsari a Zamzam. Amma Allah lafiya, fitsari a Zamzam? Ya ce eh, shahara nake so in yi, koda kuwa ta hanyar tsinuwa ne. Kaga yanzu kowa zai ce Allah wadanka, Allah wadaranka, Allah tsine. Ya ce to yawwa, na samu abin da nake so. Za a haska ce a ce wani ai yayi fitsari a ruwan Zamzam. To to shi ya samu abin da yake so, ya zo ya zama sele ko ta yaran mutanen zamani, celebrity. To shi haka yake so, duk abin da zai yi zai yi. To irin waɗannan ta hanyar tarbiyya za a iya magance su. Abu na biyu na kusa da ƙarshe shine wato jaddada alaƙanmu da Allah subhanahu wataala. Jaddada alaƙanmu da Allah subhanahu wataala a kullum. Ita zuciya, kamar yadda wato malamai suke cewa, Hassan al-Basri, kullum zuciya tana buƙatar a wanke ta, kullum tana datti ana wanke ta ne. Kamar yadda kwanan abinci kullum ana ci yana datti ana wanke shi, to haka zuciya take. Da ka bar zuciyarka sai ta lalace, kuma kai ba za ka san cewa ta lalace ba. Mun gane ko? Kaka ɗauka kai malami ne, ko kai ɗalibi, ko kai mahaddacin ƙur'ani ne. A zuciyarka ita ce abin duba, domin Allah ita zai kalla ya maka hukunci. Kullum mutum ya dinga tsaftace zuciyar shi, ya dinga gyara zuciyar shi. Ka zauna tsakar dare, ka kalli gabas, kai sallah, kai kuka, ka roƙi Allah, kai ibada. Wannan ba yana ci malam kowa da kowa. Wannan yana tsaftace zuciya. Ka zamto mutum ne mai kulawa da kyautata alaƙa da mutane, mutum mai kyauta, mutum mai karamci, domin lalacin zuciya yana tare da rowa. Duk mutum mai rowa, to zuciyar shi lallai baka ce irin. Duk irin waɗannan ɗabi'u ne na musulunci waɗanda wato ya kamata a ce mun gyara su. Abu na uku ne santar wato girma. Duk inda ka gana neman mukami, ka gefe, ka guje shi, ka guji mukami duk inda yake. Idan ba zama dole ba, to kaka karɓa. Sai kuma inda ka tabbata cewa idan baka karɓa ba, to za a iya samun barna saboda kai ka fi cancanta, to a wannan lokacin za ka iya karɓa. Kamar yadda malaman wajen ba za ka yi tawalu'u ba ka ce a mu ba ma karɓa. Mun gane ko? So waɗannan su ne abubuwa guda uku da suke taimakawa wajen wato samar da ko kuma rage wannan ciwo na rashin girmama tsakanin masu da'awa. Idan kowa ya sa Allah a ran shi, to za mu ga cewa duka aikin nan da muke yi taimakekeniya ne. Addinin musulunci bai tsaya ba sai da manzo Allah sallallahu alaihi ya haɗu da dukkanin sahabbai. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Shi kanshi musulunci manzo Allah bai ɗauke shi ba shi kadai, sai da ya samu abokan aiki. To musulunci gwargwadon yadda aka haɗu aka ɗauke shi, gwargwadon yadda zai tsaya ya ci gaba. Ko ba wanda a duniya zai ce shi baya buƙatar kowa. Sai dai da yake yanzu mutane har ya ba su iya gane girman musuluncin da kuma abubuwan da musulunci ke buƙata, shi yasa mutum sai ya ɗauka cewa zai iya komai, kuma ba zai iya komai ba. In kun ban mai ba, ba zai iya ba. Allah ya sauka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi, malamanmu da suka shirya wannan wato jeren giyar lakcoci, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ba su lada, mu ma ya ba mu lada gaba ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya zo yana zagi malamin sa domin wani kuskure wanda yake yi, za a iya zuwa a same shi a gyara mashi, shi ma kan shi fito ya gyara.
To ina ga wannan ai shine muhadarar ma da Dr. Nura Musa ya mana jiya ko game da wannan babin. Ina kira ga duk wanda bai saurari wannan ma, tana da alaka da waccan wannan da muka yi. A nema ga Malam Mukhtar nan zai gaya muku kila shafin wannan gaba ɗaya muhadarar da aka yi kenan jiya a masallacin Adamawi, wanda wannan yana daga cikin ciwon da muke da fama da shi a yanzu haka. Komi ya suɓuce.
Facebook da TV Musa Adamu Misri.
Yawwa, eh.
Kuma Tafarkin Magabata TV a YouTube.
To, ta Dr. Nura Musa Al-Misri sunan shafin kenan a Facebook. In kada Dr. Nura Musa Al-Misri ko kuma YouTube Tafarkin Magabata TV ko Tafarkin Magabata TV. So waɗannan suna daga cikin Ciwuka da muke fama da su, wanda media, wannan sabuwar media da yanzu ita ta kawo wannan abubuwa. Wato musiba ne ba ƙarami ba, amma al'umma ba sa ganewa sai nan gaba, sai nan gaba. Shi yasa akwai aiki mai girma ga malamai ɗin da har yanzu masu makarantu na islamiyoyi, malamai masu karantawa a masallatai. Da yawa yawan matasa ba su kimanta malamai a yanzu. Idan ya zamto abokinka ma wanda ba wani abu ya fi ka ba, musulunci ya baka ladubba kamar yadda muka bayani na saɓani, ka faɗan mai magana mai daɗi. To ina ga malami? Ta mutanenmu suka ce ba fadan Allah ko malami wanda magajin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, magaji ne na annabta malami. Amma wallahi zaka ga matasa yanzu idan suna magana kan wani malami, yanda ka san suna magana da sa'an su ne, ba girman malami. Ko ba wani abu ba ne, kawai ya faɗi wani abin da kai bai ma ba, ya faɗi wani ra'ayi kila na siyasa, kila na zamantakewa, ko kuma kana zargin shi da wani abu, sai ka ga matashi wanda bai san daman shi ba daga hagun shi, ya kama sunan malami ya kunduma mai ashar, ko ya zazzage shi, comment ɗin banza da wofi. To abin musiba ne, ciwo ne ba ƙarami ba, wanda yana nuna cewa al'ummar mu matsalar tarbiyya, ko ba wai mutum ɗaya biyu ba fa. Yanzu wannan ya zama kamar wani phenomenon ne, wani zahira ce, abu ne wanda yake yanzu da yawa matasa za ka gani kana duba Facebook. Wani zai kira malami ya zage shi, wani ma malamin shi ne amma ya faɗi ra'ayin da bai mai ba sai zai gaggaya mai magana. Balle kuma a ce dama malamin ba nashi ba ne, ko kuma malamin ba ƙungiyarsu ɗaya ba. To sai kira, ko ya haife shi ko ya haifi ma mahaifin shi, amma zai kira sunan shi ya gaggaya mai magana. Wallahi yanzu abin da ke faruwa kenan. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Wannan yana nuna cewa fa al'umma in ba ta yi da gaske ba ta kama hanyar halaka ne, domin zai zamto babu babba babu yaro, ba babba ba yaro, babba ya magana yara su zage shi. To wannan wa innamal umamul akhlaqu, ko al'umma sanin ya kamata shine al'umma, ɗabi'u masu kyau, ɗabi'u masu kyau na ƙarami ya girmama babba, babba ya tausaya ma ƙarami, shine al'umma. Dai al'ummar da ba wannan to ta zama to ba al'umma ba kenan, domin na baya yana ganin hanya ne ta hanyar na gaba. To idan ya zanto na gaba bai da mutunci a wajen na baya, to me aka yi kenan? Ba al'umma kenan. Ya zamto shine jagoran kanshi. To daga sanda na baya ya ji cewa shine jagora, shikenan al'umma ta halaka. So yana da kyau iyaye a gida, malamai a makaranta, irin wannan tarbiyya a dawo da ita, a nuna ma yara, a sa shi a syllabus na makarantu, a sa shi da ƙarfi, a dinga samun wasu activities a makaranta wanda za su na girmama manya, yara su girmama manya. Babba ko ba malami ba ne, abin a girmama shi ne. Kai babban mutum ko ba musulmi ba ne mai shekaru, musulunci ya yi horo da a girmama shi, ka a wulaƙanta shi. Ba musulmi ba, ko ba musulmi ba ne, amma musulunci bai ce ka abin nan ba, matuƙar ya girme ka. To ina ga wanda yake musulmi ne ya girme ka, kai malami ne ma, amma wallahi matasan nan zaka ji yanda suke faɗan maganganu, wallahi suka sha mamaki, ba za ka iya bacci ba. So irin wannan dole a gaya ma wato mutane. Mun gane ko? Manzala ya yi horo da haka, a girmama babban mutum, ko da ba addinin ku ɗaya ba, ko da ba aƙidar ku ɗaya ba, in dai babba ne yana da shekaru, to ka girmama shi, girmama shi, a gaishe shi, a girmama shi, a taimake shi, a bashi gudunmawa, a kula da shi. Wannan shine addinin musulunci. Na'am malam, faddal.
Allah, ina ganin wannan matsalar, babban abin da ya jawo mana ita cikin dai bayanan da kai
WhatsApp kan karatun jiya.
Na'am.
Abin da ni nake kallo kullum, matsalar dai tana komawa zuwa ga su du'atu. Matsalolin su suka ja Har aka samu su waɗanda ake ganin suna faɗin munanan maganganu ga malaman, sun ji irin waɗannan maganganun ne da malaman suna ma junansu. Sai aka waye gari tunda wancan malamin suna ganin yayi ma wancan, wancan ma yayi ma wancan, sai ya zama kamar an buɗe wata ƙofa ta kenan su ma za su iya yin maganganun da suka ga dama. A lokacin da kai inkari cewa bai kamata ka faɗi wannan ba, sai a'a, ni fatawan malam wane ne, malam wane na ji ya faɗa, to da haka ina kan ra'ayin malam wane. To wa'innan matsalolin su ne dai kamar bayanin da kai, dole a koma maganar tsarkake zuciyar nan da kuma wanda za su yi aikin ya zama cewa sun cancanci aiki.
Akwai malami da ya kawo wannan matsalolin ya naƙasha su, wanda ya kawo wata babbar shawara. Duk da shawari, mu matsalar da muke ciki shine a ƙungiyoyinmu na addini ba su da ƙarfi. Irin waɗannan matsalolin waɗanda za su iya ruguza tarbiyyar mutane, to lallai ana musu wani shiri ne na canza tsarin tarbiyya a ko'ina, duk inda ɗan adam musulmi yake a wannan al'umma, to a samar da tsari na tarbiyya mai ƙarfi da zai shiga lungu da saƙo, ta yadda generation da za su zo ba za su bi abin da generation ɗin yanzu suke kai ba. Ƙila generation ɗin yanzu wasu gyara su zai wahala, to amma generation ɗin yanzu suna wannan abin, 'ya'yan da za su haifa ya za su kasance? To anan shi yasa yake da fa'ida a samu abubuwa guda biyu: ƙungiyoyin addini masu ƙarfi waɗanda za su iya shigar da wato harkokin gyara a cikin harkokin makarantu da masallatai da kan tituna. Za a yi ta nanatawa, a sa a syllabus, saboda a samu generation mai zuwa wanda yake ba zai yi wannan ɗabi'ar ba. Na biyu, gwamnati. Idan akwai gwamnati wadda take, ko dai gwamnatin musulunci wadda dama aikinta ne, ko kuma gwamnati wadda take tana kula da sanin ya kamata, tana kula da ɗabi'un ɗan adam. Yanzu matsalar da muke fama da shi shine gwamnatocinmu gwamnatoci ne kawai na boko aƙida. Me boko aƙida? Kowa kawai yana da yanci abin da yake so. In ya shafi wannan ɗabi'u, ku ustazai da malamai ku je ku gyara, mu ba ruwanmu. To irin wannan yana buƙatan kuɗi, yana buƙatan mazaje, yana buƙatan mazaje, yana buƙatan kuɗi, domin yana buƙatan ko'ina, kowane sako da lungu ka samar da yanayin da in mutum bai ji saƙon nan a makaranta ba, ba mai tarbiyya a kai ba, to ko a tasha yake rayuwa sai an bi shi tasha an gaya mai. Samar da tashoshi na midiya masu ƙarfi waɗanda za a yi ta nanata ma mutanen da ƙila ba su zuwa makaranta ko masallaci su ji karatu. To idan ba haka ba, to muna wani zamani ne na globalization, tsarin duniya yanzu da ake, wanda tsari ne hatta gidanka ma cikin gidanka a waje yake. So wani tsari ne wanda Amerika take mutane jagoranci a kai, kai ba za ka iya gyara wannan, dai kai ta yi har Allah ya kawo sauƙi. Amma dai kam halin da ake ciki, yanayin da ake ciki yanzu, to yana nuna nan gaba generation, jili mai zuwa, masu zuwa nan da shekara 10, 20, 30, to sai da Allah ya sauwaka, sai dai Allah ya sauwaka. Shi yasa wasu ƙasashe za ka ga suna hana irin wannan abubuwa. Akwai ƙasashen da babu TikTok, sun goge su, sun goge TikTok, wanda duk wata fitsara yanzu tana TikTok, duk wani mara kunya yana TikTok, sun goge. Kuma abinda zai maka mamaki, akwai ƙasashen da ba ma na musulmai bane. Akwai ƙasashen da Facebook ɗin nan ma sun goge, suka ce ba komi, sanda ba Facebook ma muna rayuwar mu, don haka gara tarbiyyar mu da wannan abin da zai lalata mana. Amma mu nan a ce yanci ne, ko munan demokaradiyya ake. To ana nan sai mu ruguza kanmu da sunan yanci, shikenan. Allah ya sauwaka, Allah ya rufa mana asiri. Tambaya ta ƙarshe. Wa alaikum assalam. To. Ƙwarai.
Hanyar da za mu bi mu kuma mu samu mu rage ma ita demokradiyya ɗin ƙarfi shi ne mu samu matasa musulmai masu ilimi, ko da ba su da kuɗin da za su tsaya takara ɗin nan, mu taimaka musu, mu tura su ya zanto kamar irin su majalisun nan da ake zuwa ake kawo motion na dokoki, ya zanto mutanen da suke ciki wanda za su dinga furta irin waɗannan kalamai masu nuna ƙin wannan abu. Gradually, gradually, wata rana sai ka ji an kawo motion ɗin, sai ga an samu majority sun goyi baya sa doka wanda za a yi cancel ɗin irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Amma a cikin halin da muke ciki yanzu nan, idan ba mun samu ne ko wani ya ce zai kawo motion ɗin, ba za su saurare shi.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, Alhaji, domin ko kwanaki akwai dokar da me suna ɗan majalisar nan na Bauchi ne, Malam Muktar, da ya kawo motion na kawo game da cewa lallai a samar da tsari na shari'ar musulunci a tsara tattalin arziki. A samu ba tsara tattalin arziki, a cire batun personal law da ake cewa, a cire personal ɗin a ce Islamic law a kundin tsarin Najeriya, cewa musulmai suna da dama su yi aiki da Islamic law maimakon yadda yake cewa personal law, wanda bambanci ne tsakanin sama da ƙasa. An ta kai ruwa rana a wancan lokacin, domin idan wannan kalmar ɗaya kawai wallahi ta hana ka yi wasu abubuwa da yawa na musuluncin ka a ƙasar nan. Kalma ɗaya, su wanda suka sa ta sun san me yasa suka sa ta. Kalma ɗaya kawai da an cire an dama ka da waccan kalmar, za ka ga wasu musibu duk kun kau da su. To amma saboda shi kaɗai ne a wajen, ko kuma wanda suke tare da shi ba su da yawa. To mu kuma zaɓen ma in mun tashi yi, da ma za mu yi demokaradiyyar da gaske, a yi ta ala basira, irin waɗannan abubuwan a ce mutane sun san da su, ta yadda ba wai ma magana wani ya je ya zo muku ba, ku ne za ku fitar da daga cikinku wanda za ku shiga wannan abubuwan, saboda kuna da ajanda, ga abubuwa da kuke so, ga abubuwa da kuke so. Nan Kaduna a yi, Kano a yi, ina ne a yi, a yi. In suka yi ƙarfi a majalisa shikenan. Amma wallahi mutanen mu da za ka je kai zaɓe, kai baka san dan me kai zaɓe ba, shi ma wanda ya zaɓe ka ka zaɓa bai san dan me zai je ba. Wanda ma aka zaɓen su suka je suna ta faɗa da wannan shi ɗan majalisar da ya kawo wannan motion ɗin. Suna ga kawai ana cikin zaman lafiya zai kawo musu wani batun addini. Da Allah wannan an wuce wannan abu. Saboda jahilai ne. So har wala yau kamar yadda ka faɗa, akwai aiki mai girma. Saboda wanda zai tsaya ma ya wayan mu mutane wannan kan waye. Kuma mutane idan irin wannan zaɓe da waye suka zo suka ruɗe, musamman aka ba su kuɗi aka ja wasu aka yi kaza, sai duk sai su manta. Saboda babban abin da muke faɗa shine da Allah a yi mana titi, a gyara mana wuta, ko ba za a gyara ba fa bil munasaba. Da dai za a gyara gaskiya da yanzu an gyara shekara 26. To tunda wannan ba zai gyara ba, mu ɗauko wani ajanda sabuwa misali. Amma wannan yana buƙatar jagorori gaskiya. To su waye jagororin? Shi ma nan wani abin ne, kuma ya za a samar da su? To duk abubuwan suna haka suke tafiya ta malaman mantiq, wai daurun wa tasalsul, suna zuwa ne su dawo. Tarbiya, to waye zai tarbiyan? To kun gane? To duka abubuwa ne ga sunan masu wahala. Amma wallahi da a ce za mu samar da tsari mai kyau a irin waɗannan abubuwan, to hatta wannan matsalolin da muke magana za su abin nan. Motion ne kawai, irin su TikTok ɗin nan duk a goge su. So da irin wannan abubuwan da Turawa da mutanen China suka fito da su, faɗa da su a yanzu yana da wahala. Ba ka da kuɗin da za ka fitar da content, abubuwa da za ka sa na tarbiyya mai ƙarfi wanda zai faɗa da nasu, ba ka da shi. Kuma akwai wata matsala har yanzu ita ma ta wayar da kai mutane, har yanzu ba mu waye ba. Yanzu irin waɗannan abubuwan da za ka ce akwai mutane masu hali, masu kuɗi, wanda suna ƙoƙari wajen gina masallatai, ana ta waƙafi. Yau da za ka zo wannan matsala ka ce to a zo a yi mata waƙafin dala miliyan kaza, wannan matsalolin Mutum ya ga ya ba da kuɗin shi bai ga masa ba masallaci, to me za a yi wannan? Sai ka samu fahimtar me za a yi. Kuma a hakika wannan abin shine zai fitar da al'umma daga irin wannan manyan matsalolin. Shi zai dawo da masallaci. So daga irin wannan abubuwan ne za ka sana'anta mazaje. Yanzu nan ga ƙauyuka da garuruwa da ke yankunan nan namu, ga inda za a yi da'awa nan, amma ba a iya zuwa. Kana da malamai wanda suna shirye su je su yi wata ko wata biyu wallahi in za a lura da iyalansu, aikin musulunci. Amma ba wannan tallafin. Masu ƙoƙarin an je a iya kwana 2 da ƙyar. Ya je yana daji ana mai waya a cefane ya abin nan ba hatsi. Kun ga dole ya bar daji fito ko? To irin waɗannan kuɗaɗen idan malamai suna gaya ma masu hali da ma mutane da suke sallah a masallaci cewa ga aikin Allah, irin waɗannan abubuwan aje a yi su. Wallahi ba kai baka je kai da'awa ba, ai ka ba da kuɗi ka yi da'awa, ko ba haka ba? Ka tunda kai baka da lokaci kana kasuwa, to in ka samu riba ka cire wani percentage. Larabawa da muka zauna cikin su haka muka ga suna yi, suna da wannan za a ce shi duk 10% ɗin da ya samu, ko na albashi ko na albashin shi duk wata zai cire 10%. Riba da ya samu a kasuwanci zai je cire 10%. Sai kaga sun haɗa kuɗin da ya ka sha mamaki, sai kaga hidiman da ake ma addinin musulunci a ƙasashen duniya duk irin da haka suke yi. So muna buƙatar wato jagorori gaskiya waɗanda za su jagora mutane da za su fahimta su ba da gudunmawa. Duk irin wannan matsalolin za ka ga ansa. Muna ta shirya matasa ga suna suna ta karatu na addini, wallahi aka baza su a dazuka, wallahi sun isa su buɗe abin nan dazukan da musulunci. Yanzu Fulani da ake ta magana, ai jahilci ne, ai jahilci ne, ko ba haka ba? Duk wanda ka ga bai da tausayi bai san da Allah ba ne, yake ta mamaki ya zuciyar shi take. A gani to abin ba na faɗa ba ne, na da'awa ne. Kai da'awa shikenan sai su dawo. Alaikum salam. Nan ne? To da Allah na ƙarshe saboda lokaci ya tafi. Na? Ko iyaye? Na.
Mutum da zai tashi ya zaɓi uwan shi, Kuma yaran shi, ba Allah ya ce farko.
Subhanallah. Gaskiya ne. Haka ne.
Wanda zai iya zaɓi uwan shi, waye ba zai iya zaɓi?
Wannan yana daga ciki gaskiya matsalolin iyaye, duk dai matsalolin namu ne, kowa na ciki. Kowa na ciki, iyaye, gwamnati, kowa ya ba da gudunmawa, sai dai kawai Allah ya yafe mana. Kuma kan mu raina masallatan da muke sallah. Yanzu nan masallacin na san akalla kila duk sallah zaka samu mutum 150, 100 ko 80, da juma'a za a iya samu mutum 5,000, 10,000. To kan mu raina yawan mu, kan mu raina kanmu. Al'ummar musulmai daga masallacin manzon Allah ta fara, sallallahu alaihi wasallam na Makka, daga masallaci ta fara. A lokacin mutane nawa ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira da sahabban da ba su kai 100 ba. Duk musulman da ke Makka, duk wannan gwagwarmayar da aka shekara 13 a Makka, mutum 100 da wanda suka shiga musulunci ba su kai 150 ba. Kuma kusan 80 cikinsu ma sun yi hijira suna Habasha. Da haka da manzo Allah ya yi hijira ya koma Madina, maganar mutum 70 ake yi da su ya koma Madina. Sai kuma mutanen Madina suka shiga musulunci, kuma musulunci a masallaci aka fara shi. So kakka raina kanmu, raina kanmu daga wannan masallacin, wallahi za ka sha mamaki. Yanzu wannan masallacin yana iya canza rigasa wallahi, ya zamto wata cibiya wadda take mai wato haskakawa. Kawai suwaye ke sallah, suwaye suke da niyya, za mu iya yi. Domin addinin musulunci ba kawai mai sallah ba ne mu koma gida. Da yaushe ne musulunci ya zamto kawai masallaci shine a zo a yi sallah a koma gida? Daga ranar da musulmai suka lalace, aka fahimtar da su, turawa suka fahimtar da mu cewa kawai musulunci shine ka zo kai sallah biyar ka koma.
To daga sanda mutum ya ji ya sauke nauyin sallah biyar, azumi ya zo ya yi, haji ya zo ya yi, sai ɗauka ya gama musulunci. Sai yana nan kuma sai ga wannan matsalolin da muke tattaunawa ga sunan sun taso. To su kuma waye zai maganin su? Allah ne daga sama? Kai din fa da aka ce kai sallah biyar, kai ne kuma akwai wajibi akan ka na wannan matsalolin ka toshe su, domin shine musulunci. So ba daga kai sallah shikenan ka ce ah to wannan matsalolin da mutane ke ciki, kai fa kana da mas'uliya. Allah zai tambaye ka ma za fa'alta. Allah zai tambaye ka. Allah dai ya sauka. Na'am. Ina mala. Allahumma amin wa iyyaka. Yau sanar sanarwa.
Ba za a gama gaba ɗaya sai ka. Ai babu post a Facebook. Ka gane? Eh? Mm. Eh? Me zan tura?
Kaifa? So, Dr. Umar Mansur, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira. Ga Allah ya kawo su jahafizai ɗin, yau ma masallacin ya ƙara taruwa da wasu abakira. Ga Dr. Mansur Nura Musa, shi ma Allah ya kawo shi. Kamar yadda ya gabata a jiya, akwai namban da duk wanda yake buƙatan audio na wannan karatun da aka yi na a nan Zaria Road da kuma wanda aka yi jiya a masallacin Adamawi, to zai nemi wannan karatun ne ta 0806 744 8973. Idan ya shiga sai kira masallacin Adamawi, ya rubuta masallacin Adamawi kawai, ko kuma ya rubuta masallacin Zaria Road, zai samu wannan karatun da aka yi ko na can Adamawi ko na nan insha Allah. Sannan kuma wanda zai yi yake bukatan downloading sai neme shi ta Tafarkin Magabata TV, insha Allah za ka samu wannan abin. Bayan haka nan kuma wanda yake bin mu ta wazuzzukan da ƙungiyar Izala take yi, shi ma sai ka bi Jibwis Rigasa, za ka sami wannan abin. Bayan haka nan kuma ko Sheikh Abu Sufyan Dumbulin TV. A ala kulli halin, da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu ya sa wannan karatu da muka yi ya zama mana wani mataki na samun ɗaukaka daga garin namu da kuma samun wata kariya daga cututtukan da muke ta ƙoƙari a kansu. A gurguje, duk da lokaci ya yi, za a rufe da godiya da ga wa'annan dakatiran da suka yi ta ƙoƙari a kanmu, da kuma godiya ga su sauran 'yan uwa wanda Doktor mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na Rigasa kuma liman masallacin Railway shine Dr. Aliyu Khalid, zai zo ya ɗan yi wa mutane godiya akan da kuma su wa'annan da katirin da suka zo suka yi ta gabatar da ƙoƙari akan abubuwan. Falitafaddal mashkuran. A kafin doktor ya zo, namban shine 086 744 3973.
Okay, 0806 0806 744 8973. Doktor, tafaddal. Sauran ruwan malami.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, zan yi godiya ga Allah mahalicinmu da ya mana alfarma, ya yi mu musulmi ahlus sunna, kuma ya ba mu zukata masu jajircewa wajen yi mishi hidima. Muna fata Allah ya tabbatar mana da wannan a zukatanmu har ƙarshen rayuwarmu. Allah ya raya mu mutanen kirki, ya karɓe mu a mutanen kirki. Bayan wannan, wannan ƙungiya mai albarka, ina yaba ma jagororinta dangane da ƙwazo da suke yi ba dare ba rana wajen yi ma addinin Allah hidima. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma jajirtattun shugabanni na wannan ƙungiya da alkhairi. Wannan ya bani wato ƙwarin gwiwa, duk da na zo a makare, amma na sami ɗaya daga cikin manya-manyan malamai 'yan asalin wannan gari da suka jajirce, suka yi karatu ba dare ba rana tun ana ƙuruciya, ga girma ya zo har aka kai mataki na karatu mai girma, ana ma addinin Allah hidima, shine Dr. Umar Musa. Na ji daɗin karatun ƙwarai da gaske, duk da na zo a makare. Malam Tala yana ce min ai ban ma ji karatu ba. Mu mutanen wannan gari mu gode ma Allah, mu ƙara gode mishi, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu ci ribar ni'imar da Allah ya yi mana. Wannan malami da ya wannan karatu ɗan garin nan ne, a garin nan ya tashi, ya yi karatu, ya je wurare daban-daban ya karatu har ya kai wannan mataki. Yanzu ya fito mana da wasu ƙalubale ne wanda suke fuskanta wannan addini, wanda kuma wannan karatun da ya bai kamata ya zama to karatun da naji ya bani sha'awa ya tsaya nan ba. A'a, naji ya bani sha'awa kuma zan aiwatar da abubuwan da aka faɗa. A maganar tarbiyya da ya yi, idan muka duba mu al'umma ta musulmi, muna buƙatar mu ƙara fahimtar addinin kamar yadda annabi ya karantar, kamar yadda sahabbansa, Allah ya ƙara musu yadda, suka tafi akan irin wannan karantarwar da annabi ya musu. Muna da Ƙur'ani, muna da sunna, muna da maganganun daga shugabannin ƙungiya. A sake samun lokaci a maimaita irin waɗannan karatuttukan, domin su ne ciwon da muke da su a yanzu da suke neman magani. Halin da ake ciki a yanzu, al'amarin tarbiyya a cikinmu yana neman ya durƙushe, har yake cewa wannan al'ummar shekaru 30 masu zuwa, duk mai hankali zai iya fahimta idan muka tafi a wada'in da ake ciki a yanzu, shekara 30 masu zuwa akwai barazana. A yaro ne matashi wanda bai yi karatun a zuwa gani ba, amma sai ya kalli wani mashahurin malami sai ya gaya mai magana. Ba babba a cikinmu, ba dattijo, ba mai ilimi. Jamil, yaron da zaka tarar bai karanta littafi uku ba, wani bai taba zama an koya mai karatu ba, amma sai ya kalli wani malami ya karyata shi, sai ya kalli wani malami ya yi naƙadin abin da ya ce. Yanzu al'amari ya koma cikinmu, wato mun koma mutumin da ya fi baki wajen sukan jama'a, to shine ake ganin wannan shine jarumi, shine mai ilimi. Maimakon mu zauna mai karatu na hakika, mu fahimci addinin sosai, mu karantar da addinin gaya karantarwa, Mun koma kawai abin da ya fi ƙarfi a cikinmu shine kai hari. Yanzu wanda ya fi kai hari, wanda ya fi iya la'anta, wanda ya fi iya warwarewa, wanda ya fi iya dukan mutane da baki, yanzu yana neman ya zama shine malami. Kaga wannan musiba ce, kuma bai kamata a sa mata ido ba, bai kamata a sa ido ba. Ina kira ga shugabannin ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a kalli wannan a matsayin wani ƙalubale, domin a rayuwa yaƙin da yake zuwa maka daga waje yaƙi ne mai sauƙi akan yaƙin da yake tasowa a cikin gida. Domin duk al'umma aka ga ta rushe, to abin da bature yake ce mai internal conflict shine ya rushe ta. Kuma internal conflict yana samuwa ne a lokacin da na ƙasa bai ganin girman na gaba, na saman shi, ɗalibi bai ganin girman malami, ɗalibai suka koma ba sa iya sa littafi su karanta su fahimce shi su karantar, sai dai taɗe masu karatu. Wannan al'ummar ta mutu, rayuwarta sai in ta daddanne wannan abubuwan ta gama da su. Mu yi makan mu faɗa a matsayinmu na ɗalibai, mu ji tsoron Allah, mu yi karatu na fahimta, ba karatu na jayayya ba. Sannan akwai magana da yawa da daga ita zan tsaya, maganar social media. Ana gaya ma shi Malam Tala ya ce ya kamata a shirya wani abu akan haɗarin social media. Yanzu idan ka duba wanda suka cika social media, matasan da suke dangantuwa zuwa ga Ahlus daga sunna ne, kuma su suka fi kowa kaushin lafazi ga malamai. Yanzu idan na ce maka a Najeriya babu wani malami da ba a layance shi ba, ina jin ban yi ƙarya ba. A Najeriya babu wani mai daraja a addini wanda ba taɓa shi ba. In ka duba waɗanda ba mu ba, ba haka suke ba. Kiristoci za ga akwai alfarma a cikinsu, amma mu musulmi ba alfarma a cikinmu. A masallacin Ƙofar Gemu ɗazun ko masallacin Idi ne jiya nike cewa kowane profession yana da immunity. Abinda bature yake ce mai immunity shine kariya. Yanzu baka isa wallahi duk ko a London ka je ka karanto medicine, likitanci, ba za ka zo ka fara practicing ba ka ce ni likita ne, sai ka je ka yi rijista da MDCN, Medical and Dental Association of Nigeria, sai ka yi rijista da su, ka yi jarabawa, ka ci, sun baka certificate, sannan za ka je asibiti private ko public hospital ka fara practicing. Amma wallahi kowa ya haife ka kaje baka ci wannan jarabawa ka zo ka fara practicing, in suka damke ka to sai ka gane baka da wani. Akwai ɗalibi namu yaro ƙarami da ya je ya karatun likitanci shekara 3 yana yin jarabawa yana faɗuwa. Idan wannan shekara an yi ta a Rivers, shekara mai zuwa sai a yi ta a Sokoto, shekara mai zuwa sai a Maiduguri, saboda kada a san yadda za a yi cuwa-cuwa wasu su ci ba tare da sun yi karatu sosai ba. Mahaifiyar shi ta kira daga Kano, dan Allah malam kusa ɗalibai su yi mawana addu'a, MDCN ɗin na fa shekara 3 yana yi ya kasa ci. Na ce za mu yi mishi addu'a. Daga baya ta kira ta ce bana dai ya ci bayan shekara 4. Ƙungiyar injiniyoyi tana da hukuma wadda sai ka yi jarabawa ka ci za ka zama cikakken injiniya wanda za ka buƙi ƙirji ka ce ni injiniya ne. To zan tambayi kaina in tambaye ku, malanta a Najeriya tana da kariya? Malanta a Najeriya tana da kariya? Dakta? Eh? Malam Adam, fito mana. Tana kariya wace iri? Wace iri? Yaron da ba a karanta bai iya alifin ba'un zu bai iya huruful hijaiya ba, sai ya ce shi malami ne, kuma ya miƙe magana ba abin da zai faru. Shi yasa mu tashi mu yi ma addinin kariya, malamai masu addini, jagorori, a ɗora yara matasa akan tafarki, a nuna musu mahimmancin neman ilimi da mahimmancin aiki da shi da kuma mahimmancin girmama na gaba. In baka girmama na gaba ba, to karatun da kai ba zai albarka ba. Ana gaya mu lokaci yayi, muna fata haɗo mu nan, Allah ya sa mata albarka. A matsayin mu na ɗalibai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu zuciya jajirtacciya wadda za ta jure wajen neman ilimi da aiki da shi.
Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Dr. Aliyu Khalid, Allah ya saka da alkhairi, a mataimakin shugaban ƙungiyar Izala ta Rigasa kuma limamin railway. A wani abubuwan da kuke gani an ce za a ta faɗin su, sai a daɗe ma ba a gama ba. A yau ɗin nan, daga jiya zuwa yau da gobe, akwai wanda sun yi istiƙilali ma daga Izalar Rigasa. Ranar Idi muka ga sun rubuta za su yi wa'azi. 'Yan Izalar Rigasa ne fa, su ma kuma ƙungiyar Izala aka sa aka tura a haka ne kuma da sun fara, su ma sun samu istiƙilali. Irin wannan abubuwan a wannan karan, 'yan Izala, yaran da suke takaman su ahli sunna ne, ga tsallaken masallaci, ga tsallake suka idi, idi biyu a wuri ɗaya. Kuma wanda ya idin ba na ina tunanin ko mutawassit bai gama ba. Ku duba irin wannan. Allah ya taimake mu. In ana faɗin wasu maganganun sai ka nemi wallahi kai kuka. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa su ‘'yan uwa wanda suke ta ƙoƙari akan faɗakar da mutane a dan mu koma mu kuma Allah ya ƙara mana ƙarfin zuciya, abinda muka ji mu bi. A yanzu insha Allah kafin limamin masallaci ya yi bayani ya godiya, za mu kira ladan. Malam ladan ko kira sallah. So ladan zai zo ya kira sallah.